Tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnan jihar Jigawa wato Bauchi ya naɗa hadimai 168. Mayaƙan Boko Haram sun hallaka mutane 30 a wasu hare-hare da suka kai a jihar Borno. Wutar lantarki ta hallaka mutane 112 a Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kaduna ya ce kore siyasar Ubangida ya sa ya fice daga jam'iyyar APC. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Talata, 1 ga watan Zulƙida, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 29 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya naɗa hadimai 168 domin ci gaban gwamnatin jihar. Mai baiwa gwamnan shawara kan yaɗa labarai Muktar Gidado shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a yau Talata. Daga cikin waɗanda aka naɗa akwai mataimaka na musamman da manyan mataimaka ga gwamnan da sauran hadimai da za su taimaka masa a ɓangare daban-daban. A cewar sanarwar, naɗin ya faru ne domin taimakawa gwamnatin don ganin ta samu bayanai cikin gaggawa na buƙatar al'ummar jihar. Sannan an zaɓo mutanen ne daga ɓangare daban-daban bisa cancantar su. Gwamnan ya taya waɗanda ya naɗa murna tare da kira a gare su da su jajirce wajen sauke nauyin da aka ɗora musu. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya ce ya fice daga jam'iyyar APC ne domin kawo ƙarshen siyasar Ubangida a Najeriya. El-Rufai wanda ya koma jam'iyyar SDP ya bayyana haka ne yayin da yake amsa tambayoyi daga manema labarai a Kano. A cewar sa, masu yin siyasar Ubangida ne suka rusa jam'iyyar APC da ya bari. A wata siyasa wato ziyara da El-Rufai ya kawo Kano, wanda ya kai wa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu tare da ganawa da jagororin jam'iyyar SDP domin gina kyakkyawan tubali daga tushe. Ya ce jihar Kano ita ce babbar jiha da ke da wahalar sha'ani a siyasa, sai dai suna kan duba hanyoyin da za su samar da nasara. A cewarsa, suna tsammanin shigar mutane miliyan 3 cikin jam'iyyarsu ta SDP. Ya ce zahirin siyasar Najeriya ya sauya a yanzu. Kalaman na El-Rufai dai na nuni da zargin an yi masa butulci a jam'iyyar APC, wanda a baya har ya ce Allah ba zai bar waɗanda suka yi masa butulcin ba. Wasu da ake kyautata zaton masu garkuwa ne sun yi garkuwa da wata Harira Abdullahi, matar dagacin Aboro da ke ƙaramar hukumar Sanga ta jihar Kaduna. An yi garkuwa da matar da kuma 'yarsu a ranar Lahadi. 'Yan bindigan sun shiga garin da ƙarfe 7:36 na yammaci na Lahadi, sannan suka tafi da su. Wasu mazauna garin da suka tabbatar da haka sun ce harin ya jefa al'ummar yankin cikin fargaba. Sai dai sun yi yunƙuri tare da yin gangami domin ganin sun kuɓutar da mutanen da aka sace. A ƙoƙarin da suka yi na kuɓutar da mutanen, 'yan bindigan suka buɗe musu wuta tare da hallaka wani Umar Abdullahi da kuma wani Suleiman wanda aka yi wa rauni yayin da yake asibiti yana karɓar kulawa. Sai dai 'yan sanda ba su ce komai akan lamarin ba. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne Daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Mutane 112 ne suka mutu sakamakon haɗuran lantarki cikin shekarar 2024 da ta gabata. Hukumar kula da lantarki ta Najeriya NERC ce ta tabbatar da haka. A cewar rahoton da suka fitar, ya nuna cewar akwai wasu 108 da suka samu rauni daban-daban sanadin lantarkin. Daga cikin waɗanda suka mutu akwai 33 da suka rasa ransu sanadin sakaci da aka yi da lantarki, sai mutane 23 da suka mutu sakamakon taɓa wutar ba bisa wato bisa ganganci. Sannan akwai waɗanda wayar lantarki ta ja su suka mutu su 33, sai kuma mutane 18 da suka mutu a ƙoƙarin satar kayan lantarkin. Adadin waɗanda haɗuran ya shafa sun kai wato jimillarsu 228, daga ciki akwai 112 da suka mutu, sai wasu 108 da suka jikkata. Yayin da hare-haren mayaƙan Boko Haram ke ci gaba da ɗaukar hankalin mutane, mutane 30 ne suka mutu a wani sabon hari da mayaƙan suka kai a jihar Borno. An kai wato hare-haren a ƙananan hukumomin Chibok da Kala Balge a jiya Litinin. Mutane bakwai aka harbe a garin Chibok yayin da suke addu'ar ukun wani shugaba a yankin wanda ya mutu sakamakon abin fashewa da mayaƙan suka binne a ƙasa. Sannan wasu da dama sun jikkata a sanadin harin da mayaƙan suka kai. Mayaƙan Boko Haram sun kai harin ne da ƙarfe 6 na yamma a jiya Litinin, kuma suka hallaka maza bakwai. Sai dai daga bisani an gano ƙarin mutanen da suka mutu wanda suka kai 14 a Chibok. Baya ga mutanen da aka hallaka a Chibok, an ƙone wasu gidaje da dama. A ƙaramar hukumar Kala Balge ma mutane da dama ne suka mutu sakamakon abin fashewa a kusa da Ran, helkwatar ƙaramar hukumar Kala Balge ta jihar Borno. Daga cikin waɗanda suka mutu akwai mata da ƙananan yara. Rahotanni sun ce mutanen sun wato da suka mutu a ƙaramar hukumar Kala Balge sun kai su 16. Waɗanda suka jikkata kuwa an kai su asibitin Gamboru Ngala da Haran domin kula da lafiyarsu. Gwamnan jihar Baba Gana Zulum ya wato a ziyarar da ya kai bisa wakilcin gwamnatin tarayya ya ce ƙarancin matakai da ake ɗauka ya sa mayaƙan Boko Haram ke ƙara haɗuwa, musamman a iyakokin ƙasar. Tun a baya ya bayyana cewar lamarin mayaƙan Boko Haram na ci gaba da ta'azzara a jihar, wanda ya buƙaci ɗaukin gaggawa. Aƙalla mutane takwas ne suka rasa rayuwarsu sakamakon wani hatsari da ya faru a jihar Anambra. A yayin hatsarin wasu mutane shida sun jikkata. Shugabar sashen wayar da kai ga wato a hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar, Margaret Onabe, ta tabbatar da lamarin. Ta ce lamarin ya faru da ƙarfe 9 na daren ranar Lahadi, wanda ya rutsa da mota ƙirar bas, wato motar bas ƙirar Toyota da wata tanka. Kuma lamarin ya faru a hanyar Yeje Auka da ke ƙaramar hukumar Dunukofia a jihar. A cewar ta, tuni aka kai waɗanda suka jikkata zuwa asibiti don kula da lafiyarsu, yayin da aka kai gawarwakin zuwa ɓangaren ajiye gawa na asibiti. Kwamandan hukumar a jihar ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan waɗanda suka rasa rayukansu. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.